Ina tare da Adamu Bura Potiskum, matashin ɗan siyasar APC daga jihar Yobe, wanda yake da wasu bayanai da yake so ya ko in ce martani kan kalaman Sanata Kabiru Marafa na jihar Zamfara akan shugaban kwamitin riko na jam'iyyar APC, Gwamna Mai Mala Buni. Adamu Bura Potiskum, me kake son faɗa ne?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Man nasu, ina da maganganu masu muhimmanci da nake so na yi akan shi maganganu da shi tsohon sanata Kabiru Garba Marafa ya yi akan shi shugaban riko na jam'iyya Honorable Alhaji Mai Mala Buni, kuma gwamnan jihar Yobe. Wato man Nasiru, siyasa da ake yi wasu sun gane, wasu ba su gane ba. Kullum duk abin da zai zama mai kyau, wasu ƙoƙarinsu don biyan buƙatar su ya za a yi su lalata don ba su ci nasara ba ko ba su sami biyan buƙatunsu ba. Duk wanda zai duba a zaɓen 2019, man Nasiru, shi Sanata Kabiru Garba Marafa yana ɗaya daga cikin wanda ya contributing 100% muka zo muka rasa kujerar jihar Zamfara gaba ɗaya, tun daga kan matakin gwamna, senate da 'yan majalisar dattawa da kuma su 'yan majalisar wakilai da sauran 'yan majalisun jiha, ko da yake da dukkan ma kujeru na jihar Zamfara, wanda kowa ya san tarihin siyasar ƙasar nan a tun da aka yi demokaradiyya 1999. So tun wannan lokacin, man Nasiru, da Zamfara da Sokoto da Yobe da Borno da Kano, kamar zan ce lokacin Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano wanda sanata ne a yanzu, a duk da shi a 2003 ya zo gwamna. Man Nasiru, tun daga wannan lokacin wayannan jihohi suna tafiya ne a tsarin jam'iyya ɗaya, daga APC, ANPP, har aka zo aka yi APC a zaɓen 2015 don kawar da jam'iyyar PDP a wannan lokacin. To abin tambaya a nan shine, shi Marafa yana yin wannan abun don kansa ne ko yana yi ne don al'umma ko yana yi don talakawa ne? Rikicin wannan Marafa da ya ɗauko ba komai ba ne, shine menene dalilin da zai sa gwamnansa da yake daga jam'iyyar PDP ya shigo jam'iyyar mu ta APC? Wannan shine abin da ya damu shi tsohon sanata Kabiru Garba Marafa. Bai kamata shi Bello Matawalle ya zama ya zo gwamna wanda kotu ne ta ƙwace, ko ya sani kotun koli a zaɓen 2019 ta ba su mulki. To a wannan lokacin ana nan ya zo dawo APC, tun daga lokacin su kuma sai suka ja tanga suka ce sam ba su yarda ba, har yanzu su ne shugabanni. Kuma kowa ya sani, man Nasiru, a ƙasar nan jam'iyyar APC tun da aka kafa ta, duk wanda yake shine gwamna a jiha shine shugabanta, jam'iyya a hannunsa take na APC, ko ma wane ne. Ko lokacin da aka yi maja, ko ya ga abin da ya faru a jihar Kano da shi Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano, lokacin da yake PDP, lokacin da aka yi maja ya zo ya shigo, shekaru shi yake riƙe da jam'iyya, sai aka ce a dokar jam'iyyar APC duk wanda yake shine leader a jiha, wanda a jiha shine babba, yake riƙe da babban mukami a jiha, jam'iyya a hannunsa take, shine shugaba, shine direban wannan jam'iyyar. To wannan abun sai mu ɗauka kamar hasada ne. Ai abun farin ciki ne yau mutum ya zo jam'iyyarka. In har mai Kabiru Garba Marafa yana wannan abun dan talaka, yana yi tsakaninsa da Allah, ba hasada ba, ba bakin ciki ba, ya kamata a ce sun haɗu ne sun go mara masa baya dan a kawo ci gaba a jihar Zamfara da Najeriya gaba ɗaya. To abun mamaki wai har shi Kabiru Garba Marafa zai iya buɗen ido, zai iya buɗe baki ya ce wai Mai Mala Buni wani abu, wanda a yanzu kowa san irin nisan da shi mai girma gwamna, shi Honorable Mai Mala Buni, shugaban riko na jam'iyya, kowa ya san irin abin da ya san irin rawar da ya taka.
Adamu Bura Potiskum, shin waɗanne kalamai ne na shi Sanata Kabiru Marafa kan shi Mai Mala Buni suka zama baka amince da su ba?
Wato yana wani magana na maganan cewa shi mai girma gwamna Mai Mala Buni bai cancanta ya zama ya ci gaba yana riƙe da jam'iyya a hannunsa a matsayin riko ba. Bai yarda da wannan tsarin, bai yarda da wannan tsarin ba. Wanda kuma mu mun tabbata constitution na APC wanda aka yi lokacin da aka yi APC har yanzu shine, har gobe shine, kuma da shi ake aiki, da shi za a ci gaba da aiki. Ya ce in har akwai matsala ko kuskure, babu yadda za a kawo shi mai girma gwamna ya zo riƙe wannan jam'iyyar a matsayin riko, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai mutane sun san, mutane ba jahilai ba ne, suna da ilimi, sun san me suke yi.
In har akwai kuskure da matsaloli, babu yanda za a ɗau wannan rikon a bawa mai girma gwamna Mai Mala Buni ba. Wannan hassada ne. Na ji a interview da yake magana yana sanata, Mai Mala SA ne yake faɗa, SA kaman SA. Kuma duk wanda ya sani ya san politically, a siyasance, ratar Mai Mala Buni da Sanata Garba Kabiru Marafa ya kai daga ƙasan bakwai zuwa saman bakwai. Saboda Mai Mala tun da ya tashi yana yaro har zuwa irin wannan lokacin siyasa yake yi, a cikin ta yake har yau, har Allah Ubangiji ya kawo shi wannan matsayi. Kuma shi rikon jam'iyya ɗin nan Mai Mala bai nema ba, bai ji ya ce yana so ba, bai bi kafar wani ba, yana zaune aka ɗauka aka bashi saboda an ga shi zai iya yin adalci ya zo gyara jam'iyya wannan Nasiru. So wannan magana na Kabiru Marafa hasada ne, ba wani abu ba ne. Kuma in ya ce yana kishin al'umma ko yana kishin talaka ko yana kishin jam'iyya, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. So man Nasiru, duk wanda ya taɓa Mai Mala Buni za mu taɓa shi, duk wanda ya magana kan Mai Mala Buni za mu ba shi martani, muna da martanin da za mu gaya masa a koma waye. Direct or indirect, man Nasiru, ba abin da ya haɗa Mai Mala Buni da neman kujera, har ma kujerar gwamnan da yake kai, har national secretary da ya lokacin da aka yi APC. Lokacin da aka yi APC convention muka zo na face cewa man Nasiru ana cikin wannan Allah ya kira sunansa, Allah ya amsa, ya zama shine national secretary na jam'iyyar APC. Sannan wai yau wani dan ka je ka yi sanata ADS, ka zo kana magana cewa kana alfahari cewa kai lokacin kai sanata ne, shi ba shi SA ne kawai ma a jiha na gwamna. Kuma mulki ɗin nan Allah ne ke bayarwa. In har Kabiru Garba Marafa ya yarda da cewa shi yana da tawakkali, ya san addini, ina ganin kuskure ne wannan maganar da shi Kabiru Garba Marafa yake, kuskure ne babba. Amma duk da haka man Nasiru, mu ba ma kinsa, muna son sa ya zo shi ya bi Mai Mala.
Yawwa, shi yasa Adamu Bura nan nake cewa har yanzu Kabiru Marafa bai fice daga wannan jam'iyyar ta APC ba. Bayan haka ma ana ganin sa tare da shi tsohon gwamna Abdulaziz Yari suna hulɗa. Wannan ya nuna har yanzu akwai ƙofar ci gaba da aiki tare kenan.
Eh, dole ne a yi wannan su akwai abu guda a dole ne duk abin da za ka yi nazari a kai, za ka yi tunani, za ka yi lissafi. Ko shi kansa siyasar ma lissafi ne wannan su. Ba yanzu duk duniya da Kabiru Garba Marafa, Sanata Kabiru Garba Marafa ba shi da abokin faɗa da ya fi mai girma shi tsohon gwamnan Zamfara Abdulaziz Yari. Yana ɗaya kuma daga cikin wanda ya jagorancen da aka rusa ta jam'iyya ta kujeru da muka ci na 2019 a Zamfara. Yana ɗaya daga cikin wanda ya ba da goyon gudunmawa 100% shi Sanata Kabiru Garba Marafa. Dama abu ne wannan ya kamata ma mutane su fahimta wannan su duk abin da suke interest ne, ba wai san talaka ko taimakon talaka ba. Dan har taimakon talaka ne, san talaka ne, bai kamata su bar jihar su jam'iyya ta a sami irin wannan babban kuskuren ba, saboda mutum yana ga shine shugaba, shine leader, ba zai adalci ba, zai taka kowa. To wallahi Allah ba zai bar shi ba, kuma zai ci gaba, shi ma Allah zai taka shi ko ma waye shi.
Shikenan, ina ga Adamu Bura Potiskum, wannan zantawar ta wadatar. Wato ina jin ai ka faɗi duk abubuwan da ya kamata ka faɗa.
Eh, amma dai za mu yi kira ga dukkan irin mutane a waɗanda su ba su yarda da Allah ba ne yake wani abu, ilimi ne ko wayo shi yake kawo abu, shi yake sawa a yi. Muna kira ga irin su, ya kamata su tsaya su duba abin da duk ya kamata man nasu, su ajiye maganar son kai, su ajiye maganar son zuciya, su ajiye maganar kishin aljihu. Yau muna cikin wani hali a ƙasar nan man Nasiru, wanda mutane ba za wani ma ba zai iya gane kansa ba. Ya kamata mutane su zo su zauna, su tsaya da gaske, su taimaki al'umma, su taimaki talakawa, in dan kansu suke yi, in dan al'umma, dan talaka suke yi, ba su koma suna faɗa a tsakani akan mukami ba, akan mukami kujera ban samu ba, wani ya samu, bai cancanta wani ya samu, wani ya cancanta. Kaga sun manta da Allah ban nasu. To muna kira da dukkan 'yan jam'iyyar APC da dukkan mutanen da suke da irin halayya irin na shi Sanata Kabiru Garba Marafa da su ajiye son zuciya da son ra'ayi da son kai, su zo su a zo a haɗu a ciyar da Najeriya gaba, a taimaki talaka, Ai abin da ya kamata ya a talaka. Wannan shine babban abin da zan ni nake ƙara kira ma a kai. Mai Mala Buni mutumin kirki ne, mutum ne mai haƙuri. Kowa ya ga rawar ganin da ya taka da ya zo jam'iyya wajen ƙara tsara jam'iyya, kuma ba wanda za a ce yau Mai Mala ga abokin faɗansa. Kowaye zai masa adalci, ba zai taɓa cewa yau ya yi taking side, wannan ne nasa, wannan ne ba, wannan ba nasa ba ne, tunda aka ba shi kujerar nan. Da Aisha shirya Abdulaziz Yari da shi Sanata Kabiru Garba Marafa a kwanakin baya ya daidaita sai shirya su. So tun da har zai iya yin wannan gaba da ake yi da faɗa tsakanin su, to ba abin da ba zai iya yi ba. Sannan shi ma kuma Sanata Kabiru Garba Marafa ya zo shi ya samu Mai Mala Buni ya tuba ya bi shi. Shugaba ne, Allah ne ya bashi tafiyar Mai Mala jirgin annabi, duk wanda ya shiga zai tsira wanda su. Idan mutum kuma ya ƙi, wallahi tallahi zai zo shi ya yi da ya sani, zai haɗa kai da gwiwa kuma zai kuka kaman ba gobe.
A zanta ta musamman da matashin ɗan siyasa daga jihar Yobe, Adamu Bura Potiskum. Adamu, mun gode ƙwarai.
Na gode ƙwarai da gaske, wannan Nasiru.